Lokacin da manzannin nan, mala'ikun nan suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi, tunda a sifa aina mutane suka zo. Qalu ya Lut, sai suka ce mishi, ya Lut, inna rusulu rabbik. Suka ce mishi, mu kuma mala'iku. Abu ya yi daɗi wallahi. Sun ji yana waɗannan maganganun, lau anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid. Suka kira shi, ya Lutu, suka ce mishi, Lut, inna rusulu rabbik, mu ai manzannin Ubangijinka ne, mu mala'iku ne. Lan yasilu ilaik, ba mu ba, kai ma ba da su iya ma komai ba. Kasan duk iskanci akwai ƙarshen sa. Sai suka ce mishi, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin dare ka kwashe iyalanka da masu imani jama'arka, ku fice in dare ya tsara. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin yankin dare ka fice da kai da wadda suka yi imani. Wala yaltafid minkum ahadun, kar wani ya waiwayo. Duk ragabzar da za ku ji ana yi a garin, kar ku waiwayo. A suratul Hijr ya ce wattabi adbarahum, ka sa su a gaba, kai ka tsaya a baya. Haka tsarin shugabanci yake man sakir. Su talakawa su ne a gaba, shugaba shine a baya. Amma ana tare hanya, ana ɗauke mutanen jiharka, kai kana bin jirgin sama, su suna bin mota. A'a. E, muna buga misali, ko wannan irin Children's Day da kaga ake yi in an je stadium da sauransu, headmaster bai kamata ya tafi ɗalibansa ba su gama barin wajen ba. Duk yaransa sai ya gansu, ya fidda su sun wuce. In tsallake titi ne, ba zai tsallake ba sai ya ga duk ɗalibansa sun tsallake. Sai ya ga duk jama'ansa sun wuce. Amma gwamna a jirgin sama zai wuce, matarsa a jirgin sama za ta wuce, ‘ya'yansa a jirgin sama za su wuce, ƙawayen matarsa a jirgin sama za su wuce, abokan ‘ya'yansa a jirgin sama za su wuce. Su kuma talakawansa, wani kuɗin motan ma sai ya an cika mishi tukunne ya ɗauki wannan kasadar bin hanya. Haka ne Allah ya ce wattabi adbarakum, ka bi bayansu a fita gaba ɗaya. Illam ra'atak, sai dai matarka, innahu musibuha ma asabu, duk abin da zai same su zai same ta. Saboda haka in ka ga mata bauɗe, ka fita harkanta, ita kan hukunci hadda ita. Inna maw'idahum su time da Allah ya ba mu mu halakar da su asuba. Annabi Lut ya ce to wani asuba? Ku yi aikin ku yanzu. Suka ce alaysa subhu bi qarib? Suka ce asuba kan ba ta kusa ba. Ai an ja shi zuwa asuba ne saboda ka gama tattara masu imani ku fita. A wata sura ya ce wa qadaina ilaihi dhalika al-amr anna dabira.
وقضينا إليه أن ذلك أن دابرها وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce wa qadaina ilaihi, mun sanar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam, mun yi hukunci, an riga an sa hannu a kansa. Zalika al'amr, na wannan al'amarin halakar da su, anna dabira ha'ula'i, ƙarshen su kwata-kwata, maqtu'un musbihin, asuba na yi za a datse su, shikenan an gama su, an gama su. Inna mau'idahum subh, wa'adin su asuba ne. Alaysa subhu bi qarib? Suka ce to asuba kan baya kusa ba, ka bi kawai duk wanda ya imani ka tattaro shi ku wuce ku fita. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya tsince duk wanda suka yi imani, suka wuce suka fita. Waɗansu daga cikin malamin tarihi suke cewa sun fita har da matar. To sai ta ce a ranta, to baƙi sun zo gidanmu, mu kuma mun fita a gidan gaba ɗaya mun basu, ni ba he na san me za a yi.
To shi kuma dama an gaya mishi duk abun da da ama mutanen garin tare da ita da a yi, saboda haka kawai ya fita harkarta. Ita kafircewa ta yi wa Allah. Tana komawa, Allah ya ce falamma ko walamma ja'a amruna ne?
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود.
Musawwamatan inda rabbik.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, lokaci ya cika kenan. Kasan shi kuma Allah akwai lokaci. Eh, kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa kulla shay'in indahu bi miqdar. Komai, ko zagin Allah kake yi, time zai sa. Eh, lokaci zai sa. Lokaci to yana cikawa. Falamma jaa, haka ne, falamma Jaa amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo, ja'alna aliyaha safila.
جاء أمرنا.
Allah ce sai muka mai da garin samanta ya koma ƙasa, ƙasa ya koma saman garin. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ce muka yi musu ruwan gasassun duwatsu wadda suke zuba cunkus, wannan bayan wannan. Musawwamatan inda rabbi, kuma kowa an mai alama. Kowane dutse akwai wadda zai buga na wani, ba zai bugi na wani ba. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Allah ce ba yi da nisa da inda azzalimin Makka suke. Ai gashi nan, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala ta'qilun. Allah ce ai kuna wuce kuna gani. Allah ce to abun ba nisa game da azzalimi. Allah ce ma annabi Lut ya fita, ya fita. To ka duba wannan alfashin, ka dubi yadda Allah ke kinta, ka dubi hukuncin da aka yi wa masu wannan aikin. Wallahi malam, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah. Duk abin da ka ji, duk abin da ka ji Qur'ani da Sunna, wallahi ba wasa ciki. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Allah ya ce babu wasa a Qur'ani. In ka ji abu kaza ne, wallahi yadda ka ji shi nan haka ne. Yadda ka ji shi nan haka ne. To ka dubi laifin, ka dubi matsayin laifin, ka dubi ukubar da aka yi wa masu laifin. Wannan ya kamata ya zama izna gare ka. In ma ka ɗauki wannan layin dai ba za ka ƙulle ba, ba za ka ƙulle ba. Allah ya ce fa'anjainahu wa ahlahu, sai muka tseratas da shi da iyalansa, illam ra'atahu, sai matarsa, kanat minal gabirin, ita ta kasance cikin wanzazzu, ma'ana wadda abun ya shafa. Wannan kuma na nuna maka shi Allah kawai ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi. Ko ubanka annabi ne, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Ka bi shi, ka bi shi. Dan annabi Nuhu da bai bi Allah ba, Allah bai bashi ba. Annabi Ibrahim babansa da bai bi Allah ba, Allah bai bashi ba. Annabi Lutu da annabi Nuhu da matansu ba su bi Allah ba, Allah bai basu ba. Asiya matar Fir'auna da mijinta bai bi Allah ba, Allah bai bashi ba. Ka bi Allah kawai, ka bi Allah. Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran. Allah ya ce sai muka yi ruwa a kansu, wani irin ruwa na azaba, shine ruwan waɗannan duwatsu. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah ya ce to ka duba yadda ƙarshen mujrimai masu laifi ya kasance. Allah ce ka ga yadda ƙarshen yake. Wato rayuwa inda muna ɗaukan izina da ƙarshen abubuwa, to da ya ishe mu wa'azi. Duk layin da kake so ka bi, akwai wadda ran da zai yi ritaya a ranar za a ɗauki wani a aiki. Yawwa, to kaga wadda zai shiga aikin sai ya dubi waɗanda suka yi ritaya. Wannan aikin yaya ake karewa? Ai kana da abun karatu.
Duk layin da ka ɗauka, na kirki ne ko rashin kirki, ka ga ƙarshen yadda al'amarin yake. Shi yasa Allah yake cewa ku yawo a bayan ƙasa, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum. Ku yawo a bayan ƙasa ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Duk layin da ka ɗauka, ka tsaya. Idan kika ji harkan fim daki, to akwai wadda yanzu ta tsufa a harkan fim. Ki tsaya ki kalli rayuwarta, ki ga nasarorin da ta ci, ki ga abu yawwa. Ai yana da kyau. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In akwai nasara ki gani, to sai ya zama miki izna, sai ya zama miki izna. Duk layin da ka ɗauka akwai wadda suka gabace ka a layin. To in kana so ka more ka natsu, ka kalli wannan layin yaya ake karewa. Allah ya muku albarka.